Ni ban taɓa cewa Sanata Rabi'u Kwankwaso ɗan uwana ne na jini ba, ban taɓa zuwa ina gaya wani ba. Abin da nake faɗa, yayi gwamna, zan ce ɗan uwana ne. Abin da ya haɗa mu da Sanata Rabi'u Kwankwaso abu biyu ne. To ni ma Musa Ilyasu Kwankwaso ina taya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso murna, ya cika shekara 60. Allah ya ƙara lafiya. Mu ba ma cewa wani 67. Allah ya ƙara masa lafiya. Ba sai na yi an sa mun kiɗa ina ga oga ga oga ba. Duk musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma ɗan uwanmu ne, kuma yayanmu ne, ko muna girmama shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko dai muna ya Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai godiya, kuma kamar kullum inda muka saba muna godiya ga jagoranmu, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, tsohon gwamnan jihar Kano, Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna kuma godiya ga dukkanin jagororin jam'iyya da kuma gwamnanmu da mataimakinsa wanda suka samu nasara a kotu, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo, da dukkanin ɗan jam'iyya na ƙasa da kuma wayanda ma masoya ne ba jam'iyya suke ba, ko dai masoya mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, ko shi gwamnan Kano wanda ya samu a kotu, ko mataimakinsa, ko kuma ire-irenmu da dai sauran al'umma daban-daban. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar inda ka yi tambaya, duk abin da aka ce an je kotu ba a magana da shi a kafar yaɗa labarai, domin kotu ita ce gaba da kowa, kuma kowa akan doka yake. Jami'an tsaro za su iya kama kowa domin aikinsu ne. Kundin tsarin mulki ya ba su dama idan ana zargin ka a kamo ka a tura ka inda ya dace, shine kotu. Da abin da aka yi kotu ake zuwa. To ba a cika maganar abin da yake kotu ba, amma tun da siyasa ake, demokuraɗiyya ake, zan ɗan yi ɗan bayani kaɗan don ma mutane su san menene ya faru, har ma na tafi neman kotu oda cewar kada jami'an tsaro su zo su kama ni ko kuma a tozartar da ni a yi wani abu makancin haka, wanda na samu oda. Kuma alhamdulillah, duk wanda kake zargi ko ka kai ƙara, za ka kai masa takarda wadda aka baka daga kotu. Kuma an kai wannan takarda kamar inda ku ganta a kafar sada yaɗa labarai, cewar wannan oda ta an kai wa mai girma kwamishinan 'yan sanda, an kai wa ofishin gwamnan jihar Kano mai barin gado a gurina idan mun samu nasara a fil da Supreme Court, Abba Kabir Yusuf, an kai kuma ofishin kwamishina shi ma na shari'a mai barin gado da yadda Allah, watan Barista Haruna Dederi, wayanda su nake ƙara akan cewar wannan abu da suke sha'awa da suka yi ƙorafi a kaina cewar Musa Ilyasu Kwankwaso ya dame su. Kuma duk wannan abu da yake faruwa a kafar yaɗa labarai, mutane suna ta ji cewar Musa Ilyasu Kwankwaso ya damu 'yan Kwankwasiya, shine matsalarsu. An rasa wanda zai iya zuwa yi maganin Musa Ilyasu Kwankwaso a rediyo. Duk abin da ake buƙata, yaya za a yi? A ƙarshe dai Allah ya taimake mu a wanne tudu wanne gangare, Allah ya ba mu nasara a kotu. Tun ana ganin ba za mu yi nasara ba, ni na fito nake faɗar gaskiya, nake gaya magoya baya, su kuma kullum suna yaudaran magoya bayansu. Allah ya tabbatar mana Nasiru da Garo suka zo a matsayin wanda aka samu nasara. Kowa ya san wannan ba wani sabon labari ba ne. To wannan tana ɗaya daga cikin wannan abin aka ce to in dai ana so a zauna lafiya, tunda sun shiga wannan babban waƙiya, an karɓi kujera, sun tafi sama, sun tafi can, sun ruɗe, ba su san ma me za su yi ba. Shugabansu ya rasa inda zai yi, ya dawo Kano ya tare, ya tafi Abuja, an masa kulli ije gurin wancan, a wanke su a can, a yi musu 419 a can, kai ya buga. To wannan ta sa suka ce kai, maganan nan ta Musa fa akwai matsala, idan ya yi zai tona mana asiri, kuma magoya bayan mu sun dawo daga rakiyar mu. Ni kuma kullum abin da nake cewa, ba Kwankwasiya nake ba, bakin kowa nake ba.
Amma dai abin da nake cewa, ko ka ci zaɓe ta harambe ko ta magudi ko ta yaudara ko ta wani abin da ka ba aka bayyana ka, to ya kamata in aka zo aka rantsar da kai, kai wata ɗaya, kai wata biyu, kai uku, yanzu za ka yi na huɗu, ya kamata a ce magoya bayan da ka riƙa yawo da su kana ai maganin wane, ai daba, a zagi wane, a ci mutuncin wane, ai ihu, a ce ina matasa, ku ɗauko adda, ku wasa jan taɗi. Babu abin da Kwankwaso bai faɗa ba, a kashe, a buge, za mu rushe filin idi, za mu yi kaza. To ka san da yake mutanen Najeriya da Kano mantuwa suke da shi. Ita kuma wannan demokradiyyar, daga inda aka ce ka manta abu ya zo ya huce, sai a riƙa manta irin abubuwan da suka faru. To sai Allah ya ba su gwamnati kamar yadda muke gani ta haram, aka yi magudin kuri'a. Allah ya taimake mu, muka kai ƙara kotu, aka tantance, aka tabbatar da cewar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine gwamnan Kano da mataimakinsa Murtala Sule Garo, bisa kuri'a da aka samu ta bogi, ta coge, ta sata, wadda aka ɗauko ta aka zuba, aka kuma zo aka tantance, aka kai gaban alƙalai suka duba, suka ga an yi zalunci, aka ɗauko doka ta hukumar zaɓe, aka ce duk wanda bai bi ƙa'ida ba to wannan ƙuri'a sunanta bogi, sai a sake lissafi. Aka buga lissafi, aka ɗauke cogen da suka yi suna kuri sun samu ƙuri'a miliyan 1, sai gashi sun zube, Gawuna da Garo sun zama su ne a sama, an ci da ƙuri'a wajen 36,000. Mun gode Allah, wannan ba sabon labari ba ne, an riga an yi shi, kuma a saman ma za mu yi nasara da yadda Allah, da ta appeal da ta Supreme Court. To abin da ya faru shine sai nake zargi, da abin da nake faɗa zan ce ina zargi. Zargin da nake shine idan na ji tunda aka samu kotu oda sai suka haukace nan take, wanda yake ganin cewar ina kan kujera zai zauna, kuma a watan 10 ake kai kasafin kuɗi, wanda na samu labari yau an kai kasafin kuɗi, amma saboda an gigice an ga za a tafi, me za a yi wanda za a haifowa da Gawuna da Garo matsala a gwamnatin, sai aka amince aka ce a zo a yi ɗan ƙwarƙwaren kasafin kuɗi. Sai aka ɗauko irin tsofaffin ayyuka irin nasu wanda suka bari a baya, wanda muke zargi so ake ai magudi, so ake a ɗebi kuɗi, so ake a harka wadda za a ba da ita ta cin hanci ga alƙalai, wanda kuma sun yi wannan ikirari. Duk sanda nake faɗan magana nakan ce nakan zargi, to wani ma ina da hujja. Na farko akwai wani wanda ake cewa da shi Haruna daga ƙaramar hukumar Sumaila, ya yi magana, ya buga wani babban su waya, ya ce shari'ar nan fatin da akwai matsala, to fa mu ina so in ba da shawara, an hana ni a gurin taro. Amma abin da nake so in gaya maka, ina jin da sakataren gwamnati yake, ya ce ranka ya daɗe, ko kuɗin Kano za su ƙare a ɗiba a je a ba masu shari'a. Haruna ina nan da bidiyo ɗinsa da audio. Irin wannan shaida ce wadda in mun je an mun wani zargi zan gabatar da irin waɗannan a kotu. Akwai wani irin yan baki da kunu hanci da tasono, shi ma an ce SA ne na gwamna, shi ma ana fira da shi ta waya, ya ce ko kuɗin Kano za su ƙare na shari'a a ɗebo a bayar. Shi ma SA ne irin na je kana yi ka, irin na 'yan jagaliya wanda suke zagin mutane don a ba su kuɗi, wanda su da kansu idan suka koma gefe suna cewa ba dan Musa Ilyasu Kwankwaso ya buɗewa gwamnatin Kano wuta ba, wallahi ba za mu ci abinci ba. Allah ya saka Musa Ilyasu Kwankwaso da alkhairi. Godiya suke mun kuma na gode. Amma idan suka zo rediyo sai su zagi Musa. To yasa kuka ga bana damuwa, ba su isa ba, muna da daidai su suke ba su amsa, amma muna gode musu domin Musa Ilyasu Kwankwaso ya yi magana, an kira su, an mai da su mutane, har ana ba su kuɗi su zo gidan rediyo su zagi Musa, su yi shari, su faɗi magana akan mai girma gwamna, tsohon gwamna, shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sauran 'yan jam'iyya da kuma wanda suke kare muhibbar jam'iyyar mu ta APC. Mun gode Allah. Zan ƙarasa. To wannan da aka kai wannan ƙara suka gaya za a yi, sai aka rubuta takarda ta petition, sai aka ce a aika kwamishinan 'yan sanda a kira Musa Ilyasu Kwankwaso. Ya faɗa ya ce ai yayi mana sharri akan za su ciyo bashin banki. To ya kamata su gane abin da na faɗa akan bashin banki ina nan, kai rikodin, kai mun tambaya zan baka ansa. Na ce na ji ana zargi za a ciyo bashi ko an sa hannu za a kai wa banki na Access Bank, kuma ina gargaɗin wannan banki kada yadda ya ba da wannan kuɗi lokaci ya zo ya haɗu da matsala.
Ina shawartar ma'aikata da suke sa hannu akan takarda su guji wannan sa hannu akan takarda da take ba daidai ba. Ma'aikacin gwamnati ya san me yake, daga wannan kalma tawa zai iya fitar da kansa. Daga san da gwamna ko wani ya rubuto mata takarda ko sakataren gwamnati zai faɗa, zai ce "is not in order". Daga inda ya faɗi wannan kalma "is not in order", in shugaba ya ce zo ka yi abin, to ko an je kotu shi ya fita, domin ya faɗa ya ce ba abu ka'ida ba. To wannan abin ya ta musu da hankali, suna ganin cewar za su iya samun tirjiya daga banki, daga ma'aikata. Shi yasa suka ce a yi petition a ce Musa ya yi musu ƙazafi. To ni da na ce ina zargi, kai kuma da ka ce ai Musa ya maka ƙazafi, to an taɓa ƙazafi da zargi? Idan mai girma kwamishinan 'yan sanda ko daraktan DSS ya kama ka, abin da zai fara bincikar ka cewa za a yi ga laifi ana zargin ka da kaza, yaya wannan abu ike, ka sani ko ba haka ba? Haka ma idan an je kotu, kaga za ka ce kai ma zargi kake yi. To kaga ni da nake da wannan gaba da abin da na yi, ya za ka yi? Shikenan suka rubuta petition aka aika mai girma kwamishinan 'yan sanda, ya ba da umarni ta hannun wani wanda ya bugo min waya, wanda na rubuta ta a ƙarata da na yi ta zuwa kotu, cewar sunansa CSP, Chief Superintendent of Police Political Affairs. Shine wanda ya kira ni ya ce muna gayyatar ka bisa watan zargi, ko kuma za ka ga mataimakin kwamishina na 'yan sanda na ɓangaren bincike, za ka ga kwamishina akan laifin da akwai kan abin da ake zargin ka. Na ce to ba komai, a yanzu dai muna Abuja akan harkar appeal, amma in na dawo in Allah ya yarda zan ji. To da na ci gaba da bincike ta ƙarƙashin da irin wayannan 'yan baki da kunu, su wayanda suke faɗan a ɗauki kuɗi a ba alƙalai, sai gayi suna buga yaran mu waya, tunda dama duk bakin su ɗaya, ba maganar jam'iyya. Idan an haɗa a gidan rediyo ko na Rahama ko na Freedom, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wane ya ce taɓa wane, wane ya ce taɓa wane. Su ma sun zo cewa za su yi Musa Ilyasu fa ya ci gaba da caccaka wannan gwamnati, ba a yi mana komai, mu ba ba mu ma appointment ba, dan Allah a caccake su a gaya masa cewa muna cikin matsala. To amma ni duk wannan baya damuna, ni ba dan su nake ba, ina yi ne dan in gaya wa al'umma kalmar da jagoran Kwankwasiya da wayan da yake gwamna da sakataren gwamnati da duk irin wayannan mutane sun fito a baya sun ce gwamnatinmu ta barayi ce, mun saci filaye, mun saci kuɗi, babu irin abin da ba su faɗa ba. Ko muna da muryoyinsu, muna da program ɗin da suka yi tun daga kan na Kwankwaso, tun daga kan na shi kansa Abba, tun daga kansa na shi kansa Kwamar Abdulsalam, duk da su suna da rigar kariya amma Kwankwaso ba shi da ita. Za a iya ɗaukowa in an ce Musa Ilyasu Kwankwaso ya faɗi cewar muna ana zargi mun yi satar kaza, ni na ma zargi ne. To ga wanda Kwankwaso ya ce mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje barayi ne da shi da iyalansa da matarsa. Duk wannan abubuwan muna tare da su. Akwai wanda Abba gida gida ya faɗa ya ce an raba filaye daga na gwaggo sai na 'ya'yanta kashi 70. Wannan abu ina nan a cikin a gurinku, a yanar gizo, a gurin 'yan jarida, ɓatanci babu abin da ba sa yi. To amma abin takaici shine sai aka ce to abin da za a yi lalle lalle da na fuskanci so ake ai wani abu na tozartarwa, sai na ce da lauyoyi na me ya kamata? Aka ce to tunda haka ne a rubutawa wannan korafi zuwa ga babbar kotun a jiha ta tarayya. Kuma muka je aka ba da oda, aka yadda da roƙona, aka ce kuma a dawo ranar 7 ga wata domin mu haɗu da su. Kuma a ƙa'ida na ba gwamnatin jihar Kano takardar ƙwarar da na kai su, na ba ofishin Attorney General, na ba ofishin mai girma kwamishinan 'yan sanda. To kaga idan an je sai su bo su faɗi menene ne musu, ni kuma in faɗi kariyata. Wannan shine dalilin da yasa kuka ga wannan takarda ta court order tana yawo. Kuma wannan ba za ta hana ni ci gaba da caccakar gwamnati ba, ba za ta hana ni ci gaba da faɗawa al'ummar jihar Kano gaskiya ba, domin na san a ƙarya suke, ba da gaske suke ba, yaudara al'ummar Kano suke so suke a cuci al'umma. Kuma sai mun fito mun faɗi gaskiya, babu gudu babu ja da baya. Kuma su ɗin nan mai girma Sanata Rabiu Kwankwaso ya zagi Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa ne.
Ba dai zagi wataƙila magana dai ta siyasa.
Ya zagi Magana ta zagi da an yi haɗa zagin ma.
Ba wai magana.
An zo an zagi Kashin Shatima, mace ce ta fito ta zage-zage, aka kai ta wajen DSS, ta ce mata tuba, aka yi mata ahuwa. Wadda ta ce za ta ɗaura bam.
Wadda ta ce za ta kashe mutane.
Amma wani ai yarinya ce ta sa kanta ba.
Amma ko yau aka haife ta akwai kotun yara, balantana an ce shekara 25. To kaga in ban da raini da rashin ta ido a gurin ɗan Kwankwasiya, wanda kansa ya riga ya buga, ya yi cuta ta kuri'a, ya yi cushe, Allah ya fitar da ita, kuma sannan ya dawo yana ƙoƙarin cewar yaya zai yi ya lallaɓa Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima ta hannun wani ɗan majalisa wanda ake ɗaukansa ana kai su wajen Femi shugaban majalisa, a gaya masa cewar shi in Allah ya yarda da Kwankwaso da waɗannan 'yan majalisa duk za su ba da goyon baya na tarayya, duk namu ne, ku za mu dawo jam'iyya, Kwankwaso ma namu ne. To amma tun da Femi ne, shi yasa nake kira ga muna da ɗa namu wanda na hannun dama ne na shi a mai girma shugaban ma'aikata Injiniya Abba Kabir Bichi, ya kiyaye ya riƙa kula da irin waɗannan mutane, kada su riƙa zuwa suna faɗan cewa za su dawo gurinmu, a ƙarshe buƙata ta biya su zo su haɗa rigima a majalisar tarayya, kamar inda Ƙofa ya fara tara mutane kafin a zaɓi shi a Abbas speaker, ya riƙa cewa sun haɗa kai, ba PDP ba Labour ba APGA, sai an kifar da gwamnatin Tinubu. Kar su manta da wannan abin da ya riƙa yi daga baya da suka ga Kwarai kuwa, duk abin da suka faɗa kenan.
Gwamnatin Tinubu kuma.
Ai akwai shi ma program iya faɗa, yace ba za su yarda da shugabancin da jam'iyyar APC ta Tinubu za ta kakaba musu shugabannin majalisa da Senate da Rep ba. Ko fa ya fito ya yi wannan ƙungiya, an sun zauna sun yi mitin da NPDP. To amma a ƙarshe da suka ga ba za su yi nasara ba, suka komo suka marawa Tinubu baya da gwamnati. Mun gode Allah, amma ai hankali da su, kada a zo kana ganin cewa wancan naka ne, kuma lokaci ya zo a ƙarshe ya dawo ina yaƙakka, ka zubar da naka wanda yake jam'iyya, wanda yake kare gwamnatin Tinubu, wanda yake ƙoƙarin yaɗa ta. Mu muka yi talla, mu muka faɗa abin da muka faɗa, babu abin da ba a gaya mana ba. An yi musulun musulun ticket, Kwankwaso ya zo ice ba za a ci ba, ya faɗi maganganu akan shugaban ƙasa, ya faɗi magana shi ya ɗauko Fafaroma wanda zai taimaka masa, amma Tinubu ya yi kuskure ya ɗauko Kashin Shatima. Duk irin wayannan abubuwan da shi da 'yan baki da kunu sun fito sun faɗa, amma ba a ce komai ba.
Amma
Yanzu ne dan an ga abu ya zo ƙarshe za a tafi, kai ya buga, shine za a zo a ce Musa Ilyasu Kwankwaso zai shiru. Yanzu muka fara.
To amma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso
Kuma na gode Allah, ko yanzu kafin ƙarasa minti ɗaya, ko yanzu na gode Allah, idan yau ka ɗauka Kwankwaso ya kai ni ƙara, to na yi daidai, domin dama na faɗa na ce Kwankwaso shine gwamnan Kano, Abba photocopy ne, amma dai tunda sunansa aka bayyana ya yi daidai da shi da mataimakinsa.
To amma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso
Amma kun gani da kasan da abubuwa suke faruwa, za ku sa Kwankwaso shine gwamnan Kano. Saboda haka na dame su, ya ba da umarni, shi kuma gwamna ya ba da umarni cewar Attorney General a petition akan Musa. Na goda Allah, Musa ya cika jarumi. Musa Iliyasu Kwankwaso ya kada Kwankwaso a zaɓuɓɓuka da dama a baya, ya zo yanzu a maganganu ya kada Kwankwaso, ya firgita, ya gaya wa Abba a kama Musa. To Musa Iliyasu Kwankwaso ya gode.
Amma ina kake da tabbacin cewar shi tsohon gwamna Kwankwaso ne yake bada umarni a kama ka a wannan tsari?
Duk abin da duk abin da Abba yayi, ai na sha faɗa.
To amma shi matsayin gwamna na jihar Kano ba shi da hurumin da in ya ga watakila kayi wani abu ba daidai ba A kamo ka?
Waye waye babansa? Waye babansa? Babu. Kwankwaso ne ya fito a gidan rediyo ya ce a rushe masallacin Idi, a rushe shaguna, ya ce in an ci za a yi. Abba ma ya tsaya ya ce zai duba takarda dan a duba a gani waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. Ya ce kai, ƙarfe 2 dare suka je suka yi mitin, kamar yadda muka yi zargi muka samu labari. Ya ce kai, idan ba za ka je ba, ni zan hau gireda. Alƙawarin da muka yi mutane kenan. Ya je ya buge. Kuma mun faɗa a baya, su burinsu su tona su tona
To ai al'ummar jihar Kano watakila za a iya cewa sun zaɓe su saboda su rushe
saboda a rushe. Yanzu kai kake faɗa musu cewar mutanen Kano sun zaɓi su Kwankwaso don su rushe musu dukiya. To in haka ne, Kwankwaso ku ci gaba da rushe da ku da Abba gida gida. Dan Allah a daina tsayawa, a daina zuwa kotu, su zo su rushe Kano gabaki ɗaya.
To amma waɗannan maganganun da kake yi, akwai wasu mutane daga yankinka da suke batun cewar kana ƙoƙari ne kawai ka kwaye wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso baya, kuma kana cewa ɗan uwanka ne, amma wani daga cikin su ma mun ji shi yana cewar babu ba ka da wata alaƙa da shi.
Saboda Ganduje ya mulki. To na farko dai, kamar inda ka sani, zan ba da wani ɗan tarihi. Wannan tarihi zan yi don ma mutanen da suke kallon mu ko suke sauraron mu su gane waye Musa Ilyasu Kwankwaso.
Duk wanda ya taho ina zagin Musa Ilyasu Kwankwaso kamar inda na faɗa a cikin program, wallahi baya damuna, amma kuma ba zai burge ba, domin ni da Kwankwaso ne adawa kuma na yi sunan da na yi, kuma ba wai ina yi ne don in tozarta shi ba. Kuma duk wanda zai shigo gidan rediyo ya ce da kai kai ba wani ba ne, ko ya faɗi matakai na cewar ga kakana ga babana ina da kaza, to wannan akwai jahilci, akwai abin da bai sani ba. Amma mu zaman da muka yi a ƙauye, watakil ku da kuke cikin birni ba lalle ku sani ba. A lokacin muna ƙauye akwai wani abu da ake yi a ƙauye lokacin duniya na kwance. Allah ji kan Isa Waziri ya faɗa a wa'azinsa shekara 57 kusan da takwas, sannan muna baya ko an haife mu muna 'yan jarirai. Wa'azin da na saurara ya faɗa ice da akwai amana kamar aljanna, babu 'ya'yan banza, ba barayi. Ya ce a da a Kano za ka ga mutum ya ɗauki kuɗi watan a hannu ya tafi kasuwa, ya je ya yi sayayya ya dawo. Ya kawo misali da wani ino mahauci a Mandawari. To wannan ino mahauci na Mandawari, watan jaka irin ta da kafin a haife mu babban kuɗi ne jaka ɗaya. Ya kan ɗauke ta isayo shanu guda huɗu ya zo iyanka a Mandawari. Ni ba san wannan tarihin ba, na san ya mutu Allah ya ji kansa. Na ga dai masu nama a Mandawari, watakil akwai jikokinsa ko da ‘yan uwansa. To kaga a lokacin yana faɗa akwai amana, babu ɓarayi, babu ‘ya'yan banza. Sannan kuma ya ce a da idan aka yi gyaɗa ɗan ƙaramin gari kamar Getso ko Gwarzo, tireroli ake ɗiba, kuma ake zuwa da roka a lokacin mota roka ce da kuɗaɗe a buɗe, amma babu ɓarayi, ba wanda zai buge ka itare. Ya ce wata ran ina ƙaramin alƙali, sai Allah ya kawo a wani zamani yana ƙaramin alƙali shi ma kusan shekara 40, sai gashi an kawo wani ɓarawo wanda ake cewa Sane. Ku ba ku san Sane ba, amma dai mutanenmu na ƙauye sun san Sane. Da kawai idan na zo kusa da Kutama shikenan, in ina da kuɗi a ajihuna, shi na da irin wannan asirin, kawai sai in nemi kuɗi na in rasa. Haka ake yin sata da hikima. Shi yasa na gangaro kan wannan abun. To a wannan lokaci mu a ƙauye idan ɓarayi idan suka zo gida, irin tsofaffi ɗin nan dattijai, in aka zo sata ko a saci hatsi ko a saci akuya ko wani abu dai wanda yake na gida, duk wanda yake tsoho bai cika bacci ba, da kayi gyaran murya ɓarawo zai fita a guje. Sai a riƙa bin sawun ɓarawon, a sawun za a gane ɗan gidan wane ne. To duk lokacin akwai amana, ana jin kunya. Wani ma in ya sata ya bar garin, daga barin garin ba za ka sake ganinsa ba. Wataƙila ya ɗauki matarsa su tafi, wasu su yi Legas, in an dawo a dawo da wasu 'ya'yan, ko mijin ya gudu ya yi wani gurin ba a gan shi ba, ta dawo da wasu 'ya'yan wanda ba a san da su ba. A ƙarshe in babu abin yi a dawo ana suya ƙosai, sai kuma wani abu ya zo ya faru. To kaga a ƙarshe irin waɗannan 'ya'yan, idan wani ya shiga gidan rediyo ya zage ka, wanda wani abu ne isa aka bar garin, asali i dawo da shi, aka dawo ana suya ƙosai, a ƙarshe sai kuma ya zama ba a ma san menene cikakken asalin ba, tunda an yi tafiya.
Kana nufin ba 'yan garin ba ne.
Ba misali, tunda kai baka san ma abin da ya faru ba, an dawo da shi kuma an zo ga sana'ar da ake. Idan irin waɗannan tsatso suka zo suka zage ka ko suka ci mutuncinka, sai ka ji haushi? Ba za ka ji haushi ba. Na biyu, akwai abin da muke yi a ƙauye. Idan aka yi sata, to sai a ce a je a ɗauko mutane. Akwai ma'yansu malamai, ni ina da wayo a ƙauyenmu na sani akwai wani babban malami, ba sai na faɗi sunansa ba. Sai a je sai i buga yasin. Ana yasin za a ce da wanda ya ɗauka, da wanda ya ji, da wanda aka yi da shi, to zai mutu. Kuma wallahi mu dai muna ƙauye muna ganin wannan abun. Akwai wani shi ma wanda ya je ya yi wake a gonarsa, sai aka sace waken, sai ya ɗauko irin wayannan malaman, sai aka yi yasin. To ana irin wannan yasin wajen mutane ko biyu ko uku suka mutu, ciki har da babansa wanda ya sa aka yi yasin ɗin. To.
To idan ire-iren wayannan mutane suka taso, sai wani ya zo ya zage ka, in ka duba tarihi da laifin da abin da aka yi a baya, wanda in an yi abu ba za a yi haƙuri ba ake yasin. To kaga wannan idan ya zo ya zagi Musa ko ya ce Musa ba wani ba ne, me ya damuwarka?
Kana so ka ce irin waɗannan da suke fitowa suke cewa baka da alaƙa da Kwankwaso su ne waɗanda kake ba da tarihi nan, ko kuma ya kake so ka ce?
Ni dai na gaya maka, ka saurara. Ai tambaya ta kai nake ba da labari, kuma kurman baki muke, kuma wanda yi abin ya sani, mu kuma a ƙauyen muke, a garin muke. Wasu kuma da muka zo cikin birni, akwai mutane da yawa wanda shi wannan kusan kwanan nan ma ana yi saboda kishi, ko wata matar ba ta so a auren mata wani, sai a zubawa mijin fiya-fiya sai ya faɗi ya mutu. Duk ana irin wannan saboda sabon kishi. Wata ma idan mutum ina bene ba shi da lafiya, sai a jefo mutum ya faɗi ya mutu dan a samu rabon gado. To duk ire-iren waɗannan in ka duba tarihi, in mutum ya zo ina zagi, sai ka ga daga wanne gida ya fito. Zan zo kan maganar da kake so ka tambaye ni, wadda aka yi min ita kuma tambaya ce mai kyau. Za a ce Musa a ciki irinsa akwai wanda yake cewa Musa shi ya faɗi kakansa, ya faɗi babansa, ya faɗi kakan kakansa. To duk wanda yake da hankali da tunani, in ka faɗi babanka, ka faɗi babansa, shi ma ka faɗi babansa, to in ka ci gaba da tafiya ina za ka je? Kaga wannan ba wani abu ne da za ka zo ka faɗa ba, amma abin da ake buƙata shine waye babanka, waye kakanka, shi kuma waye nasa, daga wanda dangi kuka fito. Duk akwai wannan zuri'a tamu, mun gode Allah. Ni ban taɓa cewa Sanata Rabi'u Kwankwaso ɗan uwana ne na jini ba, ban taɓa zuwa ina gaya wani ba. Abin da nake faɗa, yayi gwamna, zan ce ɗan uwana ne. Abin da ya haɗa mu da Sanata Rabi'u Kwankwaso abu biyu ne. Na farko musulunci, duk musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ko yau ka musulunta sunanka Mr. Okonkwo, ka musulunta ka ɗauki kalmatin shahada ka dawo Garba, to ka zama ɗan uwana. Akwai wannan ƴan uwancin. Na biyu, wanda yake magana asali, to babban asali mu a ƙauye shine idan za ka yi aure, to in baka da asali ma sai a ce ba za a baka wannan ƴar ba. To na gode Allah, mahaifina na san mahaifina, shi ma na san wanda ya haife shi, duk na sani. Na san mahaifin babata, ita ma na san kakanta. Duk wannan na gode Allah, ba sai na ci gaba da wane da wane ba, kuma duk mun san zuri'a su, mun gode Allah. Babata daga Butala ta fito, ƙaramar hukumar Kura, gari ne na dagaci. Babana kuma ɗan Daburau ne, kuma da mu da dagacin garinmu, Allah ya ji kansa, wanda ya zama hakimi, shi a Musa Sale Kwankwaso, Allah ya gafarta masa, mutumin kirki, dagaci ne. To lokacin da mahaifina da su shine kusan babba, Allah ya bayi sarauta ta dagaci. To akwai inda ya je ya aure a wani gari sunansa Kuskuri, sai ku je duk kowa ya tambaya. Sai ya auro mace a Kuskuri, matarsa ta farko ita ce uwarsu Sanata Rabi'u Kwankwaso, Allah ya gafarta mata, ita ma ta mutu mutuniyar kirki. Shi kuma mahaifina shi ma sai ya je wannan gidan sai ya auro kanwata uwa ɗaya uba ɗaya, ita ma da 'ya'yanta takwas, kaga ubanmu ɗaya kenan. To kaga wannan ma za ka iya ɗaukansa a matsayin zumunci. Abinda nake so in ce, da baban Musa ba shi da asali, ai ba yadda za a yi a ce dagaci babban mutum kamar dagaci ya aure kuma a ba wanda ba dagaci ba mace a gurin, kuma uwa ɗaya uba ɗaya, suna nan kuma a raye. Ita ta mutu, Allah ya ji kanta. Ita wannan wadda ta haifi 'ya'ya takwas duk ƙannena ne, suna nan a raye. To na ƙarin zumuncin, Allah ya gafarta hakimi maji daɗi, Allah ya ji kansa, mutumin kirki, dukkanin abin da yi Allah ya saka ma, Allah ya sa yana aljanna. Sai ya sake auren mace ta biyu, ita kuma a cikin garin Kwankwaso, tunda garin Daburau nan ne garinmu, ɗan Daburau ne. Na biyu da aka yi garin dagaci kuma inda dagaci yake a cikin garin Kwankwaso. Wannan tarihin da nake bayarwa mai daɗi ne don mutane su gane wayannan mutanen da suke bayanai. Daga yau idan ka saurari wannan tarihin, ka san ba cikakkun mutane ne ma da za ka sake magana a kansu ko ka damu ba, domin ka san su waye su. Shikenan, da yau ruwan nan ta biyu sai ta haifi babbar ƴa mace, kusan tsakaninsu da Sanata Rabi'u Kwankwaso. Yanzu an ce ana biki ko dan na ga Abba Gida Gidan ina ya oga ina masa murna. To ni ma Musa Ilyasu Kwankwaso ina taya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso murna, ya cika shekara 60.
Allah ya ƙara lafiya. Mu ba ma cewa wani 67, Allah ya ƙara masa lafiya. Ba sai na yi an sa min kiɗa ina ga oga ga oga ba. Duk musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma ɗan uwanmu ne, kuma yayanmu ne, ko muna girmama shi. Amma siyasa da ra'ayi nawa daban. To ita kishiyar babarsa ita ma tana nan da rai, Allah ya ƙara mata lafiya. Da ta auri wannan, da ta saki wannan, da ta haifi babban mace, tsakaninsu bai fi wata 3 ba da Sanata Rabiu Kwankwaso. To sai dagaci, saboda an je can an yi aure gida ɗaya, sai ce ai ga ƙananka, bari in bashi ‘yata. Aka ɗaura aure, ‘ya'yansu 11, a ciki ma ina auren ɗaya, ‘ya'yanmu 4. To kaga wannan ai ina ganin wata ƙil dangantaka ce ga wanda yake tunanin Musa bai da alaka da Rabiu. Ga ta musulunci, ga ta auratayya. Amma ban taɓa zuwa gidan rediyo na faɗa ba. Amma tunda shi wanda yake faɗa, wanda na faɗi tarihi, wanda shi ya san ina ciki na abin da ya yi na laifi wanda aka yi yasin. Sai kuma tunda bakanike ne na babur, idan shi dagaci Allah ya ji kansa mutumin arziki, yana da Kawasaki, wani Kawasaki sabo, sai ya zo ina shine mai gyara masa wannan Kawasaki. Sai abubuwa suka faru, aka ɗaɗɗebe kayayyaki. Nan take dai a ƙarshe ba a yadda ba, aka je aka kulle shi. Lokacin ana siyasa, Allah ya ji kan Amani Inuwa, shi je iyo belinsa. To duk irin waɗannan tarihi, waɗannan mutane da suke da kwamacala, to me za ka zo ka faɗa akan Musa Iliyasu Kwankwaso ka ce kai ɗan Madobi ne? Ko za ka iya zuwa ka je kai bincike, ko za ka iya zuwa ka gaya wa mutanen Madobi ka ce kai kana kusa da Sanata Rabiu Kwankwaso? Duk wanda yake Madobi local government, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Wanda yake da dangantaka da Rabiu Kwankwaso, wanda ya fi ni kusa da shi, mutane guda 3 ne zuwa 4 ko mutum 2. Na farko akwai shi hakimi na yanzu Baba, da kuma cikinsu ɗaya da uwarsu Rabiu Kwankwaso, da maza da mata wajen su 8 ne. Sai na biyu akwai wayanda suke ciki ɗaya ɓangaren ita wadda ƙanan babanmu yake aure, su ma suna da yawa wajen su 4 ko 5, wani ya mutu ko wasu sun mutu, ka gane, maza da mata. Sai kuma ta uku akwai Yahaya, wanda yanzu ma kamar yadda ake zagin mai girma shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ana cewa yana sa 'yan uwa a gwamnati. Na ji an ce ɗaya daga ciki ma shine mataimakin chief protocol, shi ma ya saka kanansa, banda surukai, banda sauran abubuwa da za su iya biyo baya. To shi kuma wannan shi ma abin wannan gaba ce wadda ake ciki. To in banda wa'annan akwai wanda ya fi ni kusa da Sanata Rabiu Kwankwaso, amma wani taɓa fitowa ina faɗa. Dimokuraɗiyya ce, ra'ayi ne, siyasa ce, inasa in yi nawa. To wannan shine abin da yake akwai. Saboda haka ina so in gaya muku cewar ni Musa Iliyasu Kwankwaso, daga yau, daga inda gwamnatin jihar Kano ta ba da umarni ta hannun kwamishinan shari'a Daideri, wanda shi ma ina tausaya masa, ba a yarda da shi ba tunda dawowa suka yi tare muka yi Malam Ibrahim Shekarau da su, kuma duk abin da suke su ma tsitsi suke yi, suna cewa ba a yi musu daidai, amma dai za ta fashe, za su raina kansu, za su rabu, kuma wata ran za mu haɗu. Na gode Allah har za a rubuta takarda a ce Musa ya dame mu a rediyo a rubuta. To ga wani tarihin na bayar, idan wani ina tunanin cewar Musa Iliyasu Kwankwaso kan wallasa ne, to ba kan wallasa ba ne. Idan wani ina tunanin ya fi son Injiniya Rabiu Kwankwaso fiye da ni, to ƙarya yake, bai da dangantaka ko alaƙa ta kusa fiye da Musa Iliyasu Kwankwaso.
Duk waɗanda suke cewa sun fito gari ɗaya kuma suna da kusanci da shi, kana so ka ce ka fi shi kusanci a siyasa.
Duk wanda ya faɗa ko gari ɗaya, to balantana kuma wanda suka tsince shi a titi.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso,
Wannan shine abin da yake akwai a taƙaice. To kaga Musa ba zai iya tantaunawa akan ɗan baki da kunu ko da tasono ko da hanci ko waɗanda suke magana ta tana sa su samu abinci ba, kuma suna gode min. In sun koma ne za su yi zagi dan a ce sun biya abin da suka biya. Ku ci gaba da zagi na dan Allah dan Annabi, ni kuma zan ci gaba da caccakar gwamnati dan al'umma su gane cewar abin da aka faɗa akan gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje cewar an ɗebi kayayyaki, an ɗebi filaye, to ga waɗanda suka fi kura da zaki wajen wawasu. Wannan shine abin da yake akwai.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, mu da mu kalli irin kaciya da ce a wani kowane lokaci akan yin suka a ce wannan gwamnati ba ta aiki, ba ta aiki.
Na'am.
Ga ayyuka kala-kala tana ɓallowa, a cikin ayyuka har da gadoji da za su ƙare wajen kauro uku, banda ɗiban ɗalibai da aka yi wajen guda 1,000 za a fice, an fita da su.
Na'am. Na'am.
Ga wasu ma ƙari ana sa ran a yau ɗin nan za su ƙara fita.
Na'am.
A ce wannan gwamnati ba wani aiki da take taɓuka.
To ai ni ka san ba makaho ba ne. Yanzu duk wanda yake da hankali, yaya za a ce a gwamnatin binda sun san cewa sun yi laifi kuma kotu ta tabbatar da Nasiru Gawuna da Garo, A ce a cikin kwana 30 kai kasafin kuɗi na biliyan 48, sannan kuma yanzu ka zo ka kai bajet ɗinka a yau, sannan kuma ka zo ka ba da aikin gada, ciki har da wadda lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje muka ce gadan nan akwai matsala ta ƙofar Nasarawa. Ku 'yan jarida ne, Muhammad Garba yi fira gidan gwamnati, Abba Gida Gida lokacin shi gwamnan Kano shine kwamishina na WAK, suna da adawa, suka fito suka yi ta zagi har da rubutu suna cewa ba su yarda ba. Aka zo ma aka janye wannan magana, aka ce a bar magana. Yanzu duk mai hankali a ce ka ware maƙudan kuɗi ka ce za ka zo ka yi fentin gada saboda jan da ake gani ya yi dishi-dishi, wanda shine matsalarsu, in babu ja to akwai matsala a Kwankwasiya. Ka zo kurin ka ce dan za ka yi fenti ka sa jan fenti, ka ce za ka zo ka rushe wannan guri ka tarya mutane hanya. Wannan zalunci ne ba ƙarami ba. Kuma abin da yasa ni bana damuwa, ni Musa Ilyasu Kwankwaso na yarda mutanen nan tattara kayan suke yi su tafi dan abu biyu, su bar mana ayyuka. Yanzu an zo an ruguje dama gada mara kyau ce, tun daga da kansu yanzu sun ce za su gyara. Ba mu ba mun faɗa mun ce za a gyara, sun mana ƙalubale. To yanzu gashi da kansu za su yi, amma dai duk da jagoran ya ce fenti za a yi, to za mu gani za a rushe wani gurin ko iya fentin za a yi. Kaga idan aka rufe ta, tunda watanni ne, kun ga dai inda ake tsarin shari'an nan, nan da 'yan kwanaki sati 2 za a tafi a saurari appeal a Abuja. Ana gamawa Supreme Court ba a ɓata lokaci. Kun ga abin da ya faru a Tinubu. Ne fatan alkhairi da shugaban jam'iyya da Kashin Shatima da kowa da kowa 'yan jam'iyya. To kaga tunda sun ga yanzu lissafin da suke 'yan watanni ne ba su fi guda 3 ko 4 ba, to bari su kawo matsala. In an zo suna da irin wannan matsalar da wanda za a zo a cusa a mutane. Amma dai kamar inda na gani da kuma inda na gamsu, mutanen nan kansu ya buga. Kuma abin takaici, wai saboda ƙarfin gaya wa 'yan uwansu 'yan Kwankwasiya, watan ɗora musu igiyar zato wadda ta fi alƙali ɗauri, wadda ka sun ga an yanke shari'a sai su ce a mun yi nasara. Wai mutumin da kawai an yanke shari'a ta Bola Ahmed Tinubu da Atiku, wai shine suke posting a kabar labarai, shikenan ta yi daidai da tamu, za a kori appeal. To kuskuren da rashin sanin ya kamata, da rashin zuwa kotu, da rashin bibiya, da ɗora sa igiyar zato, ita ta sa suke ganin cewar akwai nasara. Duk abin da muka yi ɗin nan wata 6, babu abin da za a canza, ba wani abu da za ka je ka kawo. Idan ma ka yi shari'a wadda ta yi kamanceceniya da taka, yaushe za ka zo ka ɗauko ta ka kawo ka saka ka ce ga iri kaza, bayan baka yi ba a kotun farko ka zo ka saka ta, ka sake kawo wani abin sabo ka ce za ka shigar, wanda kun ga cewar in abu ka zo baka yi shi ba, ba za ka shigar da sabo ba. Akan haka aka kori ta Atiku.
To muna da ƙwarin gwiwa ku karɓi wannan gwamnati.
Ƙwarin gwiwa daram dam, Gawuna Garo is coming. Kuma ɗan Kwankwasiya zoom jabbal kalam da yadda Allah da ka gaya musu wannan sun faɗi.
Ita ma sun zo ai.
Appeal zoom, Supreme Court zoom, Gawuna Garo sun zo da yadda Allah. Mu dai abin da muke buƙata, idan sun zo ku duba waɗanda suka yi muku wahala, ku tsaya akan masoya na gaskiya, waɗanda aka ɗauko daga baya bayan ta faɗi, ku karɓe su ku yi musu gidansu daban. Waɗanda suka je suka yi abubuwa na ɓatanci, ku karɓe su ku yi musu gidansu daban. Su fito su faɗa mutane a gidan rediyo me aka saka su, wace igiyar zato aka saka su. Daga baya bayan shekara 4 in aka ga ƙoƙarinsu a ƙananan hukumominsu, a shigar da su a yi musu abin da za a yi musu. Domin kowaye ike siyasa ba zai yi shi kaɗai ba, kuma zai iya karɓar ɗan jam'iyya, kuma ina goyon baya. Amma dai abin da nake cewa, waɗanda suke wahala, waɗanda suka jajirce, waɗanda ba sa jin tsoro, waɗanda suke social media, waɗanda suke TikTok, waɗanda suke bayanai, waɗanda suke mai da raddi, ga su nan ta yanar gizo wadda ni ban san ma irin ta ba. Da mu da muke fitowa muna gaya mutane gaskiya, muna cire al'umma daga igiyar zato, muna cire su 'yan Kwankwasiya daga igiyar zato. To muna so mu gaya muku 'yan Kwankwasiya, ku daina ɓata a kanku lokaci da gaggawa, ku je gurin mutanen nan sun samu abin da suka samu su sallame ku. Ina matasa, ina mata, ku daina ɓata lokacin ku a gidan rediyo kuna wahala. Ku tafi yanzu yanzu ɗin nan a ba ku kasan ku, kuma ku karɓa, ba ma bakin ciki. Burinmu da fatanmu a taimake ku. Kuma na ji daɗi na fara ganin waɗanda suka ɗauko suka ɗora akan wannan igiyar zaton, wanda suka ɗora akan A zo a harbi mutane da danko, a zo a cuci mutane. Sun fara fitowa kafa ya labarai, an daina ɗaukan wayarsu, suna ta hayaniya, suna cewa ba su yarda ba. To ba wannan za ku yi ba, ku yi dandazo ku je gidan gwamnati, ku ce ina sakataren gwamnati, ina gwamna, ina mataimakin gwamna, a sallame ku, kada a yaudare ku, domin a daina cewa da ku za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan abu ku kun samu, mu ma ku samu, farin ciki muke muku, domin kada ku zo kuna nadama bayan an tafi ku zo ku riƙa cewa an cuce ku. Ni na faɗa muku gaskiya.
Amma Wasu sun amfana fa a auren zaurawa da fitar da ɗaliban nan.
Da Allah ka daina mana maganar auren zaurawa. Wannan auren zaurawa abin da aka yi ta buge-buge, aka yi rigima a kansa, abin da ishige ai yayi huci. Wannan ba wani abu da yake akwai. Ko na ɗalibai da aka ce an kai mutum 1,000 aka ce an ɗauka, ai na yi program na tambaya, na ce an ɗauki mutum 1,000, Kwankwaso yana raba musu naira 200, dala 200. Amma har yanzu daga gidan gwamnati ko mai magana da yawun gwamna ko kwamishinan ilimi, ku da kuke 'yan jarida ku kawo min wayannan mutum 1,000 da aka ɗauka aka tura India. Yanzu yana cewa za a yi kaso na biyu, akwai Uganda da sauransu. A nawa nawa aka ɗauke su? Shin an biya musu wannan kuɗi ne wanda ike dala kaza ne, dala 1,000 ne ko dala 2,000 na shekara hudun da za su yi digirin ne? Ko irin matsalar baya ce wadda aka haifawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, aka ɗiba aka ba su na shekara ɗaya, wani rabin shekara, amma Dr. Abdullahi Umar Ganduje saboda kishi ya zo ibiya waɗannan biliyoyi, 'yan Kano suka manta, duk waɗannan wanda suke a waje ana program ba su sani ba, ba shi ya kai bai biya ba, suna ta kuka an basu a cikin matsala, maza da mata. Suka zo gidajen rediyo na Freedom suna yo waya a kai musu ɗauki, babu abinci, mata ne za su shiga wani hali, kar su je su ɓaci. Aka zo wannan abun, shi mai girma gwamna ya ga cewa akwai hatsari, izo ya biya kuɗin nan. Duk kun manta wanda aka yi a gidan rediyo.
Kana ganin kenan an yi kitso da kwarkwata?
Ina wayanda suke Ina mutanen da suke yaba Kwankwaso? Ina wayanda suke yabawa? Me yasa ba su yaba Ganduje ba da yayi? Ko Ganduje ne kawai bai iya aiki ba? Wannan ya biya na wata 6 na shekara ɗaya, Ganduje ya biya na shekara 3 da rabi, amma babu wanda yake magana da Abdullahi Umar Ganduje dan kiyayya.
Amma wannan dala 200 kuɗin ruwa aka ce.
Da kuɗin ruwa kwana nawa ya yi bayanin nawa ne kuɗin makaranta, nawa ne kuɗin abincinsu na shekara ɗaya ko shekara 4?
Amma sun ce akwai tsare-tsare masu kyau a wannan
A fito da shi a gaya wa mutane idan babu coge. In ko ba su fito da shi ba, mun san inda aka yi cuku-cukun, za mu fito, za mu fasa kwai, za mu faɗi waye kwallontan, za mu faɗi wanda ya ɗauki dalar, za mu faɗi inda aka saka ta, za mu faɗi kuma wanda ikaita. Daga nan za mu tura wa su Jafar Jafar ga dala inda suke wa aiki, wadda ta ninka wadda suke shari a kanta.
Wannan rabon kayan tallafin nan da aka yi, an ce al'ummar karamar hukumar Madobin nan sun amfana a matsayin karamar hukuma ta jagoran jam'iyyar NNPP.
tara mutane. To kayan ai tuni na yi bayani. Wannan kayan tallafi an cuci mai girma shugaban kasa da Kashin Shatima, Allah ya saka musu. Abinda aka ce a saya ba shi aka saya ba. Kuma wannan irin zaluncin da ake zalunta al'umma, idan suka gane gaskiya to za a ji babu daɗi. Wannan shine abin da yake akwai. Saboda haka dan muna yan uwan juna, ba hamayya nake ta kiyayya ba, magana nake ta a gyara. In ka ji na fito na faɗi abu, na ce a gyara. In an yi abu ba daidai ba, zan fito in faɗa in ce a gyara. An yi aikin kwangila a gida ka tare da shi gyararre, za ka zo ka ƙara ɗiban wayansu kuɗi, in ce ba daidai ba ne, muna zargi, a gyara. An zo an ba da aiki na hanya ko na gada, ba shi ake buƙata ba, a gyara. Mutane suna jin yunwa, matasa da ka taho da su baka taimake su ba, a gyara. Ba magana kai ɗalibai ake ba, wanda ba za ka iya biya musu kuɗin makaranta ɗungurungun ba, tunda ka san za ka tafi, a gyara. Wannan shine demokradiyya, ita ce siyasa, ita ce daidai, ita ce gaskiya. Don wa za a ji tsoro? Ba wanda muke jin tsoro. Saboda haka mu mun goda Allah, Musa Ilyasu Kwankwaso ta a demokradiyya, a kuma rigimar siyasa wajen fitowa da gwagwarmaya ta gaskiya. Duk wani wanda zai zo yi magana, zan ce da Allah koma gefe, ni da kakanka nake magana, babanka ma bai ishe ni ba, balantana kai da kake dan kuci ku bayan kuci.
Kana so ka ce tare kuka yi siyasa da kakan nasu kenan?
Kwarai kuwa, mu ne ma muka yi masa yaƙin neman zaɓe ya zama dan majalisar tarayya.
Yana nufin kenan tare kuka fara?
Na ce da kai kafin ma ya fara, mu ne ma komai, mu ne ma gaba da shi in ka ɗauko tsari na demokradiyya, domin mu muka je muka yi yaƙin, shi yana ma'aikaci aka kuma zaɓe shi, kuma ya zama deputy speaker, ya dawo ya zama gwamna, i abin da ya yi, ya tara dukiya, ba abin da bai da shi, ga sunan biliyoyi, wasu kadarorin ma ba san inda suke da su ba. Saboda haka ka gani abin da nake cewa shine, kai idan kana cikin demokradiyya za ka wani ya saka 'ya'yansa, Wani kana zargin ya ɗiba, wani kana zargin ya raba filaye, to kai ma ka bayar.
Kana so ka ce kai yayansa ne kenan a siyasa?
Wannan ba ma ya uba ba demokaradiyya ba ce, ko ce akai da kai faɗa ake yi. Mu ne muka yi yaƙin, mu muka rubuta kuri'ar, mu muka je muka kare, aka yi shekara 30 da wani abu. Wa'yansu ma da suke rigimar siyasa akan Kwankwaso ba a haife su ba, ba san shi ba. Wani ina Nijar, wani ina Rano, wani ina wani gurin, bai ma san waye Rabi'u Kwankwaso ba.
Nan gaba watakila za ku iya dawowa ku zauna ƙarƙashin dandamali.
Na taɓa cewa ba zan siyasa da Rabi'u Kwankwaso ba idan ya gyara igamsu cewar abin da muke faɗa gaskiya ne, za a taimaki al'umma. Ai ni ba makaho ba ne. A cikin irin waɗannan 'yan baki da kunun akwai wanda i rantsuwa, amma ban san matsayinta, ban san matsayin kai rantsuwa ka dawo gurin mutum ba. Akwai wanda i rantse ya ce ɗan garinmu ne, kuma i rantse bai male ya ce ba zai taɓa siyasa da Sanata Rabi'u Kwankwaso ba saboda ya yi masa ba daidai ba, ya sa an kulle shi. To kaga ya dawo kuma yanzu yake zuwa ina ihu, Injiniya Rabi'u Kwankwaso ai mu shine jagora, jagoran ƙarya. Kuna ƙarya, kuna gaya mutane ƙarya, 'yan baberiya kurin wanda ba san me suke yi ba, 'yan baki da kunu, 'yan hanci da kirci, ido da kwantsa.
To Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, ga lokaci ya
zo, mutum ya fito yana cewa shine kaza. Muna jan hankali.
Daga ƙarshe me zaka ce dangane da ita wannan oda da
Ai mun gama da magana oda wannan kuma.
To menene sakonka na ƙarshe ga al'umma?
Abin da zan faɗa shine akwai filaye da muka samu labari a Farm Center ana ƙoƙarin yi. To su ma muna ba da shawara, zargi muke yi, kada a yi wannan aiki. Akwai sauran filaye da muke zargi a Fanshekara opposite Barrack, fili ne suka ɗauko wata dabara da hikima, sai a nuna cewar ba lokacinsu aka yi ba, sai a haɗa baki da ma'aikata, sai a ɗauko, sai a yi rubutu, sai a yi certificate, sai a saka matacce, watan Dominic Oneya ya mutu, sai a sa hannu ya yi gwamnan Kano, ko Kanan Wasai ya mutu, sai a sa hannu. To irin wannan sai a ce an yi backdating, sai a karɓi kayayyakin. To su ma mun samu labari ko mun ji mitin ɗin da ake yi, tunda sun ga gurin babu shugaba, ya yi laifi an dakatar da shi, to suna ƙoƙari su kawo wannan cuwacuwar, ana nema neman filaye da gurare. Wayansu ma ba a nan jihar ba, akwai a Legas, duk mun zuba musu ido, ana ta takura, ana cewa wani ya kawo kuɗi, duk da ana kotu. Da irin wayannan abubuwan idan muka samu labari za mu gaya wayannan mutane kasu yadda su ba da kokobo, kada kuma a yi wannan abun. Idan muka zo za mu bincika, za mu duba. Ni dai abin da na faɗa shine mai girma Gawuna da Garo in sun zo a tsare suke, ba za su yi tozarci ba, ba za su ci mutunci ba, amma za su duba abu wanda aka yi na ka'ida a bi. Kuma a ƙarshe ina buƙatar, na ji ana ɗiban ma'aikata bayan sun koro yansu. To duk irin waɗannan abubuwan da promotion da aka cire, ni na yi mamaki ma ƙungiyar kwadago ta yi shiru. Kada Gawuna da Garo su zo ku riƙa gaya mana za a kira 'yan jarida a yi zanga-zanga. Wannan ma kar ku ji tsoron kowa, ku fito kuma hakinku. Duk irin waɗannan abubuwa su muke gaya mutanen jihar Kano, su muke gaya al'umma, su muke so a bibiya, su muke so a bi a gyara. Idan ba za a gyara ba, tunwa ba za mu shiru ba. In mun ga kuskure sai mun faɗa, in an ga wani abu ba daidai ba sai mun ce ga shawara, ga kuma abin da muka ji. Kuma muna ji ana ƙoƙari za a karkato ƙananan hukumomi, su ma muna tattara bayanai, in muka ji abin za mu sanar. Amma dai yanzu za mu yi shiru mu ji abin da yake faruwa. Kuma duk abin da aka yi muna zaune za a gaya mana cewa ga abu kaza an yi ba daidai ba, mu kuma za mu gaya al'umma. Kuma muna gaya wa 'yan jam'iyyar APC, kada wani mutum ya riƙa zuwa ka ga abu a waya ka riƙa buga mutane waya, ai ga 'yan Kwankwasiya sun yi posting. To posting shari'a a posting ake yin ta? Kuma ku ji abin da alkali faɗa ba na Supreme Court, ita mutane ku daina raina kotu, ku riƙa yin magana a cikin waya, kuna text, kana breaking news, ai wannan kes iri ɗaya ne da namu. Wai ina ruwanmu da kes da iri ɗaya da naku? Harbo ya harba mutane.